Damo sarkin haƙuri, kirarin Nura M Inuwa kenan. Mawaƙin da a shekarun baya kowa ya san an watsa masa acid, inda ya bayyana hakan ta waƙoƙin da yake, sai wanda kuma abin ya faru a gabansu. Sai dai kuma bayan wannan ne a wasu 'yan shekaru ya wallafa wani rubutu a fejinsa na Instagram cewar an aika masa wani message wanda bai yi daɗi ba, kuma ana ƙara zaton maƙiyan nasa ne da suka ƙara waiwayowa domin cimma wani buri na rayuwarsu a gare shi. Haka ne dai ya saka mawaƙin ya yi screenshot na message ɗin da aka tura masa kuma ya watsa duniyar cewar ga abin da yake faruwa da shi. Sai dai bayan wannan ne kuma sai wasu 'yan rubuce-rubuce da mawaƙin yake yi na marasa daɗi, waɗanda sun yi kama da cewar har yanzu akwai wasu wanda suke bibiyan nasa a wasu kalamai da yake fiddawa shafin nasa na Instagram. Hakan ne dai yake ƙara zama sa jama'a cikin ruɗu, musamman idan suka ga duba a baya irin waƙoƙin da ya wallafa, maimakon a yanzu ya ci gaba da yin irin wannan waƙoƙin. Sai dai a wani rubutu da yake yi ne suka jama'a suka ringa tabbatar da irin wannan abubuwa. Kuma ko da bai yi rubutu ba, sai wani abubuwa wanda za ka tabbatar da cewa tunda an riga an taɓa masa irin abu irin haka a baya, to fa ba lallai ba ne ba maƙiyan sun rabu da shi ne har abada. Sai dai irin wannan ga wasu mawaƙan ma takan iya faruwa, domin ba lallai ba ne ba sai sun fito ma sun faɗa wa idon duniya. Sai dai shi wannan mawaƙin abin da aka masa gaskiya da ciwo, wanda an so a makantar da shi gabaki ɗaya. Sai dai kuma Allah ya riga ya tsare shi, kuma masoyan nasa ba su cimma nasara ba a kansa ba. Don haka masoyansa ya kamata a ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya kau da shi daga fishin maƙi, kuma Allah ya sa su gane su ma. Duk da a irin wannan lokaci wataƙila ko sun yi nadama, domin daman a lokacin giyar ɗaukaka ce ta ja su ga afkawa irin wannan abubuwa. Sai dai a yi musu addu'ar fatan alkhairi, kuma Allah ya shirya su ma baki ɗaya.